Mutum zai iya yin amfani da man goge haƙora da burushi ya goge haƙoransa bayan yana cikin azumi? Zance mafi inganci, yin hakan baya karya azumi, sai da abinda malamai suka ce mafi kyau ya nisance shi, amma baya lalata azumi. Don abinda zai ɗanɗano akan harshen mutum ya furzar da shi ba tare da ya haɗe ba, ba tare da abin ya kai makogaro ba, baya lalata azumi. Don haka ne ma Imam Bukhari yayi babi akan haka, wato babin ɗanɗana miya ko kuma ɗanɗana wani abu da mutum yake so ya saya. Ya kawo asar na Abdullahi dan Abbas da ke cewa babu laifi ga mutumin da yake son ya sai wani abu wanda yake da ɗanɗano ya ɗanɗana ya ji, sai dai kada ya bari ya kai makogaransa. Wato mutum ya je sayan zuma a kasuwa, ya ɗanɗana ya ji, ya furzas. Ya je sayan maɗi, ya ɗanɗana ya ji, in ya masa ya saya, in bai masa ba ya bari. Mace tana girki ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, ko ta haɗa soɓo rodo ta ɗanɗana ta ji, wato suga ya ji ko bai ji ba, don ta ƙara ko ta rage. Amma kar ya kai makogaro kuma kar a haɗe. Da mutum ya ɗanɗana sai ya furzas, wannan babu laifi. Imam Bukhari ya yi babi akan wannan a cikin Kitabu Siyam, duk mai so sai ya je duba.